A cibiyarmu ta tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da masu sana'o'i, mun fi ba da mahimmanci ga tallafawa mata da matasa. Sunana Shehu Abdulkadir, ni ne Managing Director, CEO na Abuja Enterprise Agency, wato hukumar da take tallafawa masu sana'o'i da kuma ƙananan 'yan kasuwa. A cibiyarmu ta Abuja Enterprise Agency, muna tallafawa ƙananan 'yan kasuwa ta hanyar ba su shawarwari, ta hanyar tallafa musu da basussuka masu sauƙi, ta hanyar inganta sana'o'insu. Muna fita har ƙauyuka da suka kewaye Abuja. A Abuja Enterprise Agency muna da abin da muke kira one stop shop, wanda a waje ɗaya muna da hukumomin gwamnati guda kusan 14. Idan kana so ka yi rajistarin kamfaninka, ba sai ka je CAC ba, kana zuwa wajenmu da akwai babban jami'in hukumar rajistan kamfanoni da zai rajistan maka kamfaninka. In ka zo, za ka samu hukumar da take rajistan kamfanoni, hukumar da take ba da lasisi na NAFDAC, SON, NEPC, NITDA, SMEDAN, BOI da sauransu. Saboda haka abin da muke samarwa a hukumar mu ba wai kawai shawarwari ba ne ba, a'a, muna sauƙaƙa wa 'yan kasuwa tafi da kasuwancinsu da sana'o'insu. Muna da projects da muka yi a ƙauyuka da dama na Abuja, misali Rusasi, inda muka horar da ƙananan 'yan kasuwa da masu sana'o'i, muka ba su jari baccin horarwa da muka yi musu. Mun horar da aƙalla mutane kusan 300 akan ɗaukan hoto irin na zamani. A cibiyarmu ta tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da masu sana'o'i, mun fi ba da mahimmanci ga tallafawa mata da matasa, saboda su suka fi yawa a cikin al'umma, musamman mata. In ka tallafawa mace, yanda za ta inganta tallafin ya fi ga yanda maza za su alkinta abin da ka ba su. Mun ba mace jarin 30,000, mun horar da ita, ta horar da mutane shida a cikin wata 5. Baccin haka ta mai da 'ya'yanta makaranta waɗanda aka koro su daga makaranta.